A karon farko, Ali Nuhu ya mayar wa Ramadan Booth martani. Jarumi Ɗan Gwari ya bayyana yadda ya koyi gwaranci. Idan za ku iya tunawa a baya akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, mun kawo muku wani labari wanda ya yamutsa hazo a lokacin, wanda ɗaya daga cikin matasan jarumai a masana'antar Kannywood, wato Ramadan Booth, ya fito ya furta wasu kalamai zuwa ga Ali Nuhu, wanda ake gani a kalaman Ramadan Booth ɗin akwai reni, akwai wulaƙanci, sannan akwai butulci. Kamar yadda aka sani, Ali Nuhu ya reni mutane da yawa a masana'antar Kannywood, waɗanda aka san su suka samu abin duniya ta dalilin shi. A cikin waɗannan mutane da Ali Nuhu ya rena, akwai fitattu da dama maza da mata. Na farko a cikin yaran Ali Nuhu, wanda duniyar masana'antar Kannywood ba za ta manta da shi ba har abada, wato marigayi Ahmad S. Nuhu. Mai biye wa Ahmad S. Nuhu kuma a cikin yaran Ali Nuhu shine Adam A. Zango, zuwa Sadiq Sani Sadiq, zuwa Lawan Ahmad, zuwa Mansur Sadiq da dai sauransu. Sannan a cikin yaran Ali Nuhun dai akwai Sadiq Ahmad, akwai Ramadan Booth, akwai Shamsu Ɗan Iya, Auwal Isa West, Dadi Hikima wato Abale da dai sauransu da dama. Nan ɓangaren maza kenan a cikin yaran Ali Nuhu. Idan kuma aka waiwaya ɓangaren mata, a cikin jaruman da Ali Nuhu ya rena suka zama wani abu ta silarsa. Farko-farko akwai Fati Muhammad da Saima Muhammad. Idan kuma aka yo ƙasa-ƙasa akwai irin su Maryam Booth da Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau. Idan kuma aka ƙara yo ƙasa-ƙasa akwai irin su Maryam Yahaya da Momee Gombe da dai sauransu suma da dama. To kwatsam kuma Ramadan Booth a matsayinsa na wanda kowa ke kallonsa yaran Ali Nuhu ne, a cikin yaran Ali Nuhun ma yana can ƙasa-ƙasa. Sai aka yi wata hira da Ramadan Booth ɗin, aka tambaye shi a cikin hirar cewa wane ne mai gidansa a masana'antar Kannywood. Buɗar bakin Ramadan Booth sai ya ce mai gidansa a Kannywood shine Imrana AS. Aka sake tambayar Ramadan Booth cewa a'a, ba Ali Nuhu ne mai gidanka a masana'antar Kannywood ba? Ramadan Booth a cikin yanayin fushi ya ba da amsa da cewa Ali Nuhu ba mai gidansa ba ne, abokin sana'arsa ne. Wannan kalma ta Ramadan Booth ta ba wa mutane mamaki sosai, kasancewar duk wanda yake da alaƙa da masana'antar Kannywood ya san wane ne Ramadan a gurin Ali Nuhu. To tun dai lokacin da Ramadan Booth ya yi wannan maganar, Ali Nuhu ya yi burin kulle, ya yi kunnen uwar shegu, ya ƙi cewa uffan a kan maganar. Sai a wannan karan ne da aka tambayi Ali Nuhu a wata tattaunawa dangane da waccan magana ta Ramadan Booth, ga kuma abin da Ali Nuhun ya ce, kamar yadda shafin Conic FM suka wallafa.
Sarki Ali, an san ka da ƙyanƙyasar 'ya'ya a masana'antar Kannywood. Har wasu yanzu kuma suke ganin an ce kai kare ne su, kuma ana maganin hakan a zahiri. Amma yanzu wasu suna ganin kai abokin aikin su ne, ba kai ka kyankyashe su ba, kuma kai ba mai gidansu ba ne. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
So game da wannan, zan iya cewa ni ina magana ne akan abin da yake da muhimmanci da ya kamata magana kan shi, ba abin da zan ɗauki hankali na. Al'ummar da suke neman sharhi na akai kusan su da kansa sun yi hukunci. So suka ba na kallon shi a wani abu ne wanda zan ce zai ja mun wata tawaya. Kawai dai abin da na sani shine tun kafin in hau kujerar nan dama dan fim ne ni, kuma suka ba irin wanda ban gani ba. So abin da nake kallo shine a cikin wanda yake suka, wani zai iya kawo wani abu wanda zai zama mai amfani ka gyara tafiyar ka, wani kuma maybe wani abu ne bai fahimta ba ka fahimtar da shi. So ta haka ina ganin shine kai kanka zaka gane ya tafiyar ka take, me zaka gyara, menene kuma daidai. So ban taɓa kallon suka a matsayin wani abu da zai zama abu. Kawai dai abin da yake bani mamaki shine kamar mutum ya zo maybe DM ɗinka ya roƙe ka kuɗi baka bashi ba, sai ya koma je yana bidiyo yana suka ko yana wani rubutu. Shine wani abin da ke ɗaure mun kai, wanda kuma ko manyan masu kuɗi kamar su Alhaji Aliko Dangote, su Buwa, su Femi Otedola da sauransu, akwai lokacin da aka zo ka sami suka ce kana son kaza, amma a lokacin babu kuma su iya yi ba, amma ka kwantar da hankalinka, maybe wani lokacin za a iya yi. So kusan suka in mutum zai yi ba laifi ba ne, amma da Allah kai suka na tsakani da Allah, kasancewa wani abu ne da kake nusarwa a gyara akan sana'arka. Ai duk wanda ya sani ya san cewa ni ba mutum ba ne gaskiya mai son mulki. Tun da fa na fara Kannywood har na shekara sama da 25 ban taɓa riƙe wani mukami ba. Hana rantsuwar su ɗaya Lokacin da ake so a canja shugabannin Actors Guild da muka taɓa wani taro a Kaduna, aka ce min in riƙon ƙwarya na ko sakatare ne, shi ma na 'yan watanni ne, amma ban taɓa riƙe wani mukami da ce wai na je na yi takarar mukami kaza balle yanzu. Ba gaskiya ban da ra'ayin mukami wannan kujerar ma Allah ya sa in gama lafiya.
A cikin waccan tattaunawa da Ramadan Booth ya waccan magana akan Ali Nuhu, a cikin hirar ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa ba shi da wata alaƙa ta jini da Maryam Booth da kuma Amude Booth, yayin da su ne suke 'yan uwa na jini, inda Amude Booth yake ƙani ne a gurin Maryam Booth, yayin da shi kuma Ramadan Booth ya alaƙantu da gidansu ne kawai, shi yasa shi ma akwai Booth a ƙarshen sunansa. Amma ita mahaifiyar Amude da Maryam, wato marigayiya Zainab Booth, ba ta da wata alaƙa ta jini da Ramadan Booth. To wannan kenan. A wani labarin kuma, jarumin Kannywood Muhammadu Sani Ibrahim, wanda aka fi sani da Ɗan Gwari, sannan kuma yake amsa sunan Indiye a cikin shirin Gidan Badamasi na tashar Arewa 24, ya bayyana wa duniya yadda aka ya koyi Hausa irin ta Gwarawa, har ma yake yin Hausar a cikin fina-finai, inda jarumin ya bayyana haka a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na shafin BBC Hausa.
Sunana Muhammadu Sani Ibrahim Bakori, Local Government Tsiga, jihar Katsina, wanda aka fi sani da Ɗan Gwari wato Indiye a shirin Gidan Badamasi. An haife ni a sabon garin Tudun Wada, Kaduna. Na taso a Igabi Local Government Rigasa. Na yi makaranta na primary school a nan Rigasa. Na yi secondary school a Rigacikun. Daga nan matsalar rayuwa, rashin mahaifina ya dakatar min da karatu don ba ma gama secondary school ba. Sai daga baya na zo na tsunduma wata ƙungiyar maganin gargajiya domin ganin ya zan yi in samu mafitan da zan riƙa biya ma kaina kuɗin makaranta. Gwagwarmayar rayuwa ta sa na shiga wata ƙungiya da ake cewa Dr. Abubakar Imam, wanda suke wasan kwaikwayo na daɓe kenan. A Kagarko ne zaman da ya mun daɗi, na ga tunda ina wasan kwaikwayo a baya, ina zuwa gidan drama, na ga yadda ake yi, na iya directing, har na ɗan karambanin yi. Sai na ce to ai nan garin akwai jama'a, za a iya buɗe gidan wasa. Na je na samu wata mata ta ba mu gidanta har aka buɗe gidan wasa.
Yaya aka yi ka fara fitowa a cikin fina-finai a matsayin ɗan gwari, sannan ta yaya ka samu alaƙa da Gwarawa har ka iya irin Hausarsu?
A bani da jibi da Gwarawa don mahaifiyata haifaffiyar jihar Gombe ce, mahaifina haifaffen Katsina ne. Kaga ko bani da wani jibi da Gwarawa ke. Amma hasalin farko abin da ya taso, ainihin primary school din da na yi sunanta Mashi Gwari. To na taso da 'ya'yan Gwarawa, makarantar ma gwari ne mai filin makarantar da aka fara tun muna ajin kwano. So ta nan ne dai har Allah ya sa na fara samun kalman Gwarawan na santa. Kafin kuma na zo na ga tunda ana fina-finai, ina ganin ɗan Fulani, ina ganin ɗan Tibi, ina ganin ɗan Ibo, ina ganin ɗan Yarabawa, amma ban ga ɗan Gwari ba. Sai na zauna, a to wannan ƙabilun su ma fa mun zauna da su. Daga lokacin ne na fara kuma tafiya semina akan neman muryan ta dawo domin ya zan iya karya Hausan ta zama Hausan Gwarawa.
Kowane jarumi akwai hanyar da ya bi ya fara fim. To kai ta yaya ka fara fim?
NTA a nan ne na fara samun yaya zan yi in samu a sani a TV. Sai na ga cewa ai ba kowa ake ɗauka ba. Wata rana garin karambani na, domin ni na taso ne da wani ƙoƙari na haɗe-haɗen waya tun ina yaro, nake sama ɗakin mamana wuta, kuma gidan ba wuta, zan je in haɗa batira kamar guda 30 in jojjona, sai in ɗauko gulob ɗin lantarki, sai in huda, sai in sa ɗan ƙaramin gulob ɗin cocila, sai in sa. Idan aka zo za a ga wuta. To wannan lokacin ne muna zuwa kallo, sai aka yi missing ɗin sound. Sai daraktan da yake ba shi ya aiki satin da ya wuce ba, sai na ce ai wannan sound ɗin ba a nan yake ba, an haɗa shi da wani sound. Shine sai Allah ya taimaka ana sawa sai aka ga ya kawo. Aka ce wannan yaron daga ina yake? Aka ce daga Rigasa. Daga lokacin ne muka saba da su Samanja Mazan Fama, har aka ɗauke ni aikin rediyo, ina yin drama na Duniya Budurwan Wawa, har muka zo Turu Tela da ake na KSTV. So a wannan gidan da muke wasan kwaikwayo na daɓe, mukan je ana gayyato jarumai. Lokacin ba waya, sai dai a ce a je Kano a gayyaci Ibro, a je a gayyaci Kulu, a gayyaci Yaute, a gayyaci wane ne.
A lokacin ne muka saba da marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro, lokacin mun buɗe wani gidan wasa a nan Tudun Wada, kasuwan bacci, Marhaba. To wurin gayyato Ibro ne Allah ya haɗa jini na da shi. Ina yin acting da dama, ba wai gwari kaɗai ba. Ya ce min, "Kai, kaga wannan acting ɗin da kake na gwari shi ya fi dacewa da kai, ka riƙe shi, domin acting ɗin da nike yi kenan duk jama'a suke ganin Ibro, Allah ya gafarta masa, yake yin dariya live idan na faɗi wani abu."